Allah ta'ala wa barakatuhu. Sunana Air Vice Marshal Ibrahim Umar mai ritaya. Ni ne kwamishina na tsaro da ayyuka na musamman na gwamnatin Kano, jihar Kano. Kuma dalilin zuwa na nan shine in jajantawa mutanen unguwan nan ta Tudun Fulani da Kurna a kan wannan matsaloli na daba har da sata. Har yau gashi mun ƙara rasa rayukan matasa. Yanzu zuwa na na biyu kenan muka samu labari waɗansu matasa sun zo, ga wani bawan Allah ya zo matashi yana neman abincinsa a nan. Yawwa, sunansa Umar. Yawwa, suka daɓa masa wuƙa, aka daɓa masa wuƙa, aka kwashe masa kayansa, sannan kuma faɗan daba ya tashi. To saboda haka wannan abu ne wanda ya damu kowa, ya damu gwamnati ƙwarai da gaske. Gwamnati tana da hurumin ta kare jama'a da kuma dukiyoyinsu, amma sai ta haɗa da jama'a, sai ta haɗa da samun goyon bayan jama'a saboda ta samu nasara. Manyan Tudun Fulani da Kurna sun zo ofis ɗina, mun tantauna akan matsaloli wanda har yanzu suna nan na tsaro, kuma insha Allahu muna kan waɗannan abubuwa mu tabbatar an samu zaman lafiya. Amma kirana ga jama'a shine, dan Allah dan Annabi, ina roƙo tun ba matasa ba, da zaran marasa kunyan nan sun zo, kar a ruga a guje. Akwai matasa, akwai vigilante. Ba da daɗewa ba kuka ce kuna buƙatar kayan aiki. 'Yan vigilantan Tudun Fulani, gwamna ya siya muku kayan aiki. Saboda haka ina ku ina jin tsoron waɗannan matasan marasa hankali? Ina kuke? Yau za a ce an wayi gari mutane sun ruga a guje, kuna ƙasa. 'Yan vigilante ina kuke? Matasa ina kuke? Kafin 'yan sanda su zo. Wato a gaskiya a wannan gaba ya kamata in yi wa 'yan sanda godiya da shugabancinsu da duk jami'an tsaro wanda suka taimaka. Jiya aka yi wannan ta'asar, amma a yanzu wanda suka yi wannan abin an kama su, an kama su. Kuma kai matashi mai shiga kayan mata ka je ka kashe wani, da yardar Allah duk inda ka shiga sai an kamo ka, duk inda ka shiga. Jami'an tsaro sun mun alkawari sai ka an kamo ka. Da ake rugawa a guje ba fa ƙarfin mu suka yi ba. Tsari kuke buƙata, gwamnati ta ƙare muku tallafi. Yanzu a samu koyi, ina matasan nan na Tudun Fulani, ina suke? Ga su Youth Council, ga matasan Tudun Fulani. Abinda suka yi, chairman Tijjani, yauwa, jam'iyyar matasa na Ɗorayi sun haɗa kai da matasa na Ɗorayi. Idan waɗannan marasa kunyan sun zo, kafin 'yan sanda su zo sun fito sun kare mutuncin unguwa. Me yasa ko mutan Tudun Fulani ba za ku yi haka ba? Do Allah ina kiran iyaye ku samu a haɗa kai kafin 'yan sanda su zo, ku kare mutuncin iyayenku, ku kare mutuncin iyalinku. Kar ka je ka shiga wani TikTok kana zagin gwamna. Kai ma kana da hurumin kare iyayenka, kana da hurumin kare mutanenka, tun ba halinka na matashi ba, fi sabilillahi. Saboda haka kuma ina so a sani, tun da mai girma gwamna ya zo yana iyakacin ƙoƙarinsa. Mutum 2,000 da aka ɗauka suna cikin training, daga cikinku aka ɗauko su saboda a tallafa wa 'yan sanda. Haka ne, mun san kuma matsalolin matasan nan.
Rashin aiki yana ɗaya daga cikin matsalolinsu. Mai girma gwamna ya buɗe makarantu guda 5, wanda mai girma Kwankwaso ya yi guda 26, kuma yana kan buɗewa. Kuma duk inda za a samu waraka ta matasan nan su samu aiki, mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf yana iyakacin ƙoƙarinsa, yana iyakacin. Amma abin da muka ga ya kamata, dan Allah dan Annabi, mutum Tudun Fulani da Kurna a ci gaba da haɗaka da jami'an tsaro da gwamnati, shine kawai zai sa a samu mafita a cikin matsalar nan. Yawwa, ba gwamna ba ne kaɗai a wannan. Yana da kyau a samu fahimtar wannan magana, a samu fahimta dan Allah dan Annabi. Allah Ubangiji ya ji kan wanda suka rasu, kuma muna fata dan Allah dan Annabi, saboda su shugabannin namu, su Alhaji yani Alhaji, ina mai unguwa, yawwa, ina shugaban matasa, yawwa. To mun ce za mu yi mitin duk sati biyu mu ga yaya abubuwan suke. Za mu nemi izinin jami'an tsaro su ma da Allah su zo su saurare mu, mu ringa ganin me ake ciki a Tudun Fulani. An samu ƙari ne na tsaro ko kuma rashin sa, kuma me yasa? To wannan abu shi ya kawo ne. Mai girma gwamna yana jaje, kuma waɗanda suka rasu, Allah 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 Ubangiji Ubangiji Allah ya ji kansu, kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan. Malamai namu na unguwa, na unguwanni da na jiha gaba ɗaya, muna buƙatar addu'a. Wannan abu dole a sa su a ciki saboda a yi addu'a. Wannan abu shekaru 30 babu shi, shekaru 20 da suka wuce babu shi, to yaya ya ƙullo? To wanda zai iya mana maganin wannan, Allah da kuma iyakacin namu ƙoƙarin ana yi ana addu'a, shine zai kawo wannan. Assalamu alaikum wa.